Ko dai ɓatan kai wa'annan mutanen suka yi.
Sannu.
Bari a kwantar. Ɗan kama mu kwantar. Ta.
To, kama ta nan, ga inda za ki kama.
Can za ki. A to ai. To.
Sannu.
Ku ban waya ta nan.
To, kama ne. Daga wannan tukuna. To, ga wannan ta nan.
Ɗan saka shi a can bari a ɗauko.
To, yau, yau,
Lale marhaba. Sannun ku. Sannun ku da zuwa, bismillah.
yau.
Ku zo na.
Ina wuni?
Ina yini ku?
Ina gajiya.
Ina gajiya? Da nan. Ina gajiya?
Lafiya ƙalau.
Adala daga ina kuma?
Daga gidan su yaron nan wanda yake son Salawiya.
Anya ba ɓatan kai kuka yi ba? Kun sa rai kar ku je ku sa fa ba gidan nan ba ne, ko da kun yi ɓatan hanya.
Wallahi ba fata anya muka yi ba, nan gida aka ce wai mu kawo.
A'a.
Ba nan ne gidan su Salawiya ba?
Nan ne gidan su Salawiya mana.
To wannan ɗan acaɓa biro.
Eh.
To ai kayan lefen sa ne.
Shi kuma mai gidan bacci yake yi.
Nake jin wata kusumburwa ne tana tashi.
A'a.
Sannu baba.
Ina wuni?
Sannu ku dai, lafiya galau, lafiya galau, sannu ku
Ina wuni? Ina gajiya. Sannu.
Mai gida ai
dai.
Yau.
fitowa za ka yi. Anya mai gida ba ɓatan kai suka yi ba, fito waje.
Wai tsaya tuku.
Fito dai, bishi.
Sannu ku dai, sannu ku dai, lafiya galau, sannu ku dai.
Yawwa sannu. Ina gajiya. Sannu.
Ni ma kaga abin ya ɗaure min kai.
Ai Allah, ai Allah, sannu ku dai, sannu ku dai,
Mai gida me haka ne?
Sannu.
sannu ku dai, sannu dai, sannu dai.
Sannu. Yau. Sannu.
Daga ina kuke ku?
Daga gidan su yaron nan wanda yake son Salawiya. Wanda ya kawo kuɗin auren nan.
To, tsaya tukunna, ɗan acaɓan nan kowanne.
A'a, Ibiroma.
Ɗan acaɓa ai ko ba shi ba.
Eh, shine, shine.
Kuma nan gida aka ce kawo?
Eh.
Ku dai ko kun yi ɓatan hanya ne?
Wallahi ba watan hanya ba ne.
Wallahi ina aka ce wai mu kawo.
Nan ɗin muka zo.
To,
Kai, anya nan gidan aka ce ku kawo?
Nan ne baba.
Nan gidan ne aka ce mu kawo.
Ko dai taliya za a yi ta bikin wani kuka yi nan?
A'a.
Nan gidan aka ce wai mu kawo.
mai gida tunda suka ce nan ne, nan ne mana.
To, Allah ba mu alheri. Madalla.
To, za mu koma sai an jima.
Za mu koma baba.
To, Allah ba mu alheri.
Madalla.
Mai gida ɗan kawo kuɗin ka ba damuwa.
Kar ku ga ban ba ku tukwici ba.
A'a, ba komai.
Ko kuwa abin da isa ban ba ku tukwici ba. Ina kokonto.
Ba komai.
Nan gidan aka ce ku kawo kuma?
Idan ka ba su ma ai dai alheri ba faɗuwa ƙasa
Mun gode madalla, ba komai. Mun gode madalla.
Nan gidan aka ce?
banza ko mai gida.
Eh, ba komai.
Bari nan ba ku dan wani abu ko? Ko kuma ku je dai, ku je dai.
A'a baba, ka bari baba, ba komai.
Ya ku je dai.
Kuma da gida.
Kar in je ba ku ko ba nan gidan ba ne.
To wani ku. Mai gida wannan me ne a hannunka ne?
Manta ne fa ban sanar da ke ba. Kin san an kawo kuɗin abin nan. Kuɗin aure.
To shine da aka kuɗin auren baka gaya mun ba mai gida.
To yaushe zan sanar da ke? Abin da aka kawo 100,000, tun da nake ban taɓa riƙe 700 ba a duniya, aka ban 100,000. Ai dole in yi tunanin ba nan gidan ba ne.
To ga kuma kaya nan an kawo.
Kai!
Mai gida ina za ka kai kayan nan ne ka?
Kai ka kai ka kai. Wannan kayan nauyi ne.
Mai gida. Mai gida.
Kai yarinya yar albarka. Salawiya ta sana to kin ga ba abin da nake gaya miki fa.
Ha?
Kin ga dai magana da nake yi.
To ni yanzu ai ni mamaki kai kake bani wannan kici ne, ina za ka kai su?
Abin da za a yi ko kuwa tunda dai
Eh. Mai gida kakka hana su ruguzo a jikinka fa ka je ka ji ciwo.
ki daina min katsalan nan, ki daina min irin wannan.
A to gani ne za ka kwaru ko?
Wannan zan kwari na yi kuɗi.
To ina za ka kai kayan? To wannan kayan ai ba naka ba ne ba, babu ma magana kuɗi. Mai gida wai me haka ne wai kai?
Kar ki min rashin kunya. Kar ki.
A'a, to wannan kayan ina za ka kai su? Na kayan yarinya ne fa na lefe.
Ke riƙe, tunda ke ce uwa riƙe wannan.
To aka gaya maka rabar da kayan ake yi? Mai gida don Allah ka ajiye kayan kayan fa kayan lefen yarinya nan ne, kuma gidan mijinta za a kai mata abinta.
Kayan lefan daushe ne. Ko lokacin da suka zo biki ji abin da suka ce ba.
Kayan lefen.
Nan ne gidan su Salawiya, yar gidan daushe mai da baibayi.
A'a, to ai ko gidan su Salawiya suka ce domin ma ba su ambaci sunan ka ba. Kuma da kake cewa kayan lefen ka ne, kai za a kai musu, kai za a kai wa mijin nata ta je ta zo ya je ya zauna da kai.
Ƙarya kike yi. Tunda dai ita yarinya albarkacinta aka kawo ko kuwa riƙe mata wannan.
Ai kayan ta ne ma ajiye su za ka yi ba ɗayan da za.
Ita dai ban buɗa ban kun cuce ni ma dai ku da Allah, Allah ya sa ban yafi ba, riƙe wannan.
Haba mai gida, wanda yasa kake haka ne daga ganin ka duk ka diriri ce.
Riƙe mata.
Kayan nan fa kayan nan na yarinyar nan ne fa.
Riƙe mata dai. In kun cuce ni ma dai ku da Ubangiji.
Mai gida,
Na'am.
wai lafiya kuwa?
Ni kwa nake lafiya.
To in ba lafiya ai ba lafiya kake ba, dan da lafiya kake kayan nan fa kayan lefen yarinyar nan ne fa aka kawo shi fa.
Ƙarya kike yi. Turo min da Allah. Allah turo mu.
Ni na zan tura maka kai su kayan nan za su je su ji maka ciwo, kayan nan sun maka nauyi.
Turo min da kama amalan kana.
Sai ba man haƙilo kake kana haɗa guri.
Wannan mai kama wulbaran ki turo min nace. Ko Ba za ki turo min bane wai Za ki min baƙin ciki.
Ni ne gaskiya mai gida abin da Kyauta babu wani magana baƙin ciki kana ko ka shiga da shi ciki ma kayan Gashi nan na turo.
Ki turo min dan darajar iyayen ki. Dan Allah dan Muhammad Rasulullahi la ilaha illallah. Wayo Allah.
Allah ya yi maka. A'a.
Kar ki ko da kuma ki.
Wai mai gida ni yau lafiya kake kuwa? Yari kayan nan kayan lefen yarinyar nan ne amma duk ka bi ka wani diriri ce? A'a. Gaskiya mai gida ba za ta sabu ba, duk fito da kayan nan zaka domin yarinyar nan gidan mijinta za a aika mata da shi.